Sunana Injiniya Abubakar Umar Ismail, ni haifaffen garin Haɗeja ne a nan jihar Jigawa, kuma ni mai larura ne ta gani wanda nake gudanar da sana'o'i da suka danganci harka ta technology. Wannan sana'o'i nawa duka na tsinci kaina a cikinsu ina tare da wannan larura ne. Ɓangaren karatu ma ba a fasa ba, kowanne ana taɓa. So amma dai duk a cikin wannan larurar ake gudanar da wannan abubuwa. Na fara ne da gyaran janareto tun bayan gama matakin karatu na nursery zuwa firamare. A wannan lokacin ne na fara jin sha'awar cewar ina so na fara gudanar da wannan sana'o'i da suka shafi aikin gareji. To shine na fara da gyaran janareto na wuta. Ana nan ana nan, bayan 'yan shekara 2 zuwa 3 sai na koma gyaran mashin na hawa. So shi ma ban ɗau dai lokaci mai tsawo ba, bayan na kammala firamare na shiga secondary school. To a nan ne kuma sai na katse aikin nawa na koma boarding school. To amma Allah cikin ikonsa daga nan na yi na yi, bayan na shiga matakin babbar secondary, ma'ana senior secondary school kenan, sai na fara harkar siye da siyarwa ta waya. To ana nan ana nan ina wannan cikin kasuwa dai sai na fara shiga harkar kwamfuta ma. Kullum zan tashi a ranar weekend, Asabar da Lahadi, zan tashi tun daga nan Tudun Maliki Kano zan shiga phone center don gudanar da wannan sana'a tawa, don bana iya zama ne haka gaskiya. So ana nan ana nan, daga nan ina harkar nan ta siye da siyarwar ta waya da kwamfutoci har na faɗa kuma gyaran su ta sanadiyar yawan kaiwa gyaran su da nake yau da gobe, har ta sa na san wasu abubuwa daga cikinsu, har ta kai ta kawo ma masu gyaran ma zan je da kansu za su ce min na buɗe musu. To ana nan ana nan ma har na fara ma iya gyara matsalolina idan suka taso. So daga nan ne kuma bayan na kammala secondary school a shekarar 2018 na dawo gida 2019, sai Allah ya kawo wani bawan Allah mai harkar gyaran AC da refrigerator a nan unguwarmu. Sai na ji cewar ina da sha'awar yin wannan aikin. Dan da farko na niyyar in koma aikina na gareji da na bari, na aikin gyaran janareto ko gyaran mashin. Sai ya ce mun babu damuwa, na zo in fara koyar wannan aikin. Bai ce mun ba zan iya ba, sai na fara fita. Allah cikin ikonsa kuma ban ɗau lokaci mai tsawo ba kamar yadda na jima a cikin wancan ayyukan nawa na gareji. Cikin wata 3 zuwa 4 na fahimci yadda aikin yake, har ta kai ta kawo ni kaɗai ma ina fita gari gari don zuwa gudanar da wannan aiki na gyaran AC da gyaran fridge. To daga nan ne kuma shi ma wajen shekara 2020 zuwa 2021 wannan laruri na ido ya ɗan taso mun, sai na ɗan dakata da aikin. To ana nan ana nan, bayan na samu sauƙi sai na ƙara komawa ce to wannan sana'ar tunda na riga na yi nisa a cikinta har ma na koya wa wasu, so zan yi ƙoƙarin na ga na ƙara neman wata na ƙara haɗawa da ita. Saboda ni dama gaskiya tunda kamar yadda na gaya maka a farko bana so in tashi na ji ni ƙwaƙwalwata bana nazarin wani abu. Sai na yi ƙoƙarin komawa harkar gyaran mota. So na fara gyaran mota ne da ɓangaren mechanic. Ana nan ana nan na ji ina da sha'awar shiga ɓangaren electrician ma da programming. So daga nan ne kuma sai na fara shiga wannan aiki na electrician. Bayan na koyi shi wannan aiki na mechanic na ma yi nisa a ciki, sai na ga sha'awar shiga wancan ɗin shi ma kuma Allah cikin ikonsa ina shiga sai na ga abun da ya zo min da sauƙi. Na fara gudanar da wannan aiki na motor electrician programming. Ƙalubale guda ɗaya zuwa biyu da nake fuskanta su ne na rashin kayan aiki na zamani da za a gudanar da wannan aiki. Kamar misali shi aiki na harkar technology, sanin kowa ne ana buƙatar kayan aiki na zamani tunda yanzu abubuwan namu sun zama a zamanance ake, ba kamar na da da wahala ba. Abin da za ka yi shi da hannu da yanzu gaba ɗaya za ka yi shi ne da na'ura. To wannan na'urar rashin su yanzu shine yake ɗan bani matsaloli a cikin gudanar da wasu aikace-aikacen nawa, har take kaiwa da sai na nemi ma wani daga cikin yaran da nake koya musu ya taimaka min da wani abu. To amma alhamdulillah shi aikin programming ba aiki ne dama shi na wahala ba. Dama dama shi electrician dama aiki ne wanda hadda ce take min aiki a wannan ɓangaren. To amma programming harka ce ta kwamfuta. To alhamdulillah na yi Tun a baya dama da na yi wannan sana'a ta aikin kwamfuta, so kawo yanzu dai aikin programming baya mun wahala a harkar programming na motoci. So bayan wannan ne kuma shi ma still dai wannan aikin da na ga na yi nisa a ciki ban yi ƙoƙari na tsaya ba, sai na ƙara cewa zan ƙara faɗaɗa aikin zuwa wani abu daban. Sai na je gurin masu harkar satellite installation da solar installation. So wannan aiki shi ma Alhamdulillah ban ɗau lokaci mai tsawo ba shi ma a kansa. Kuma ina jin daɗin gudanar da shi ma a lokacin da yake, dan shi ya taimaka na samu sauƙin koyarsa ma ba tare da na sha wahala ba. So Alhamdulillah dai yanzu wannan sana'o'in kusan su ne a halin yanzu nake gudanar da su.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.